Fa'ida da yawa. Muna fatan duk kurakuren da muke da shi na zamantakewan aure, wannan laccan za ta samu canja. Kuma shi malam na daɗe da saninsa da iya lacca irin wannan ta aure, domin yana da wani shiri a abin a Sunna TV wanda sunansa Shawarwari ga Ma'aurata. Duk sati yake samu. Malam, ka daina yi yanzu, an nan daɗe ba a yi ba. To alhamdulillah, gaskiya wannan laccan ta yi daɗi ne muka bar malam har yi awa 1 da wani abu, duk da cewa ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yana jira, amma dai muna da lokaci tun da bayan magariba ne muka fara, ba bayan isha ba. So insha Allah, malam, Allah ya saka da alkhairi, ka fa'idantar da mu ƙwarai da gaske. Kowa ya fa'idanta a nan, kuma insha Allah za mu gyaggyara abubuwan da muke da matsala a kansu. Kuma wanda bai aure ba ma yanzu an gaya masa ga abin da ya kamata yi. Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da bata lokaci ba, zan gayyato a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Hizba ta jihar Kano gaba ɗaya, wanda sananne ne, ba buƙatan wani ƙarin bayani insha Allah. Fa tafaddali Sheikh, mashkuran wa ma'juran.
Farkon Suratul Nisa.
Yawa, to da shi kenan. Kafin malam ya fara karatu, za mu kira alaran magoni Abba Zariya ya karanta mana farkon Suratul Nisa. Bismillah. Eh, wala kawai ka gama sai ka. Eh, duka dan samu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Yana ɗan karkata.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم، فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم منه واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى رشدا، فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Masha Allah. Okay. Malam, sai an matso da abun sosai zai.
Minti nawa kawai?
Malam, duk da gobe muna tare, shi zai tafi minti 30 ya yi. Yawa to. Insha Allah.
Watan musulunci nawa?
Na?
Watan musulunci nawa?
Malam, gaskiya ina duba. Bari duba Kabiru. Wai mai turo min dusa. Ka shi ma daɗe bai turo ba. Tun September. Ai malam, mu je kawai.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau a wannan yammaci na ranar Asabar da daddare, muna 1 ga watan 11, 2025. Nawa ga watanmu? 10 ga watan 5, hijira 1447. Allah cikin ikonsa ya haɗa mu a cikin wannan jiha ta Adamawa, a cikin wannan yanki na Yola, a wannan masallaci na
Dobeli. Dobeli.
Dobeli, wanda a nan ne hedikwatar da Sheikh
Bala Lau.
Sheikh Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, yake gabatar da hudubobi da laccoci da saƙon da yake turawa. Allah ya ƙara masa lafiya. To, wannan tsohon wanda ya gabata, Sheikh Adamu Dokoro, ya gaya mana abubuwa masu mahimmanci. Mu da muke da auren muka daɗe a ciki, ya gaya mana abin da za su ka amfane mu da yawa a cikin laccis. Sababbin aure ma ya gaya musu abin da za su amfana da shi. Wanda suka shiga auren yanzu da ma waɗanda ba su shiga ba, da masu shiri da masu niyya da waɗanda ma ba shirin ba niyyar, ya gaya musu abin da ya kamata kowa ya yi. Allah ya saka masa da alheri. Sannan alaramma ya zo kuma ya zubo mana ayoyi. Wato da yake zuzzuba ayoyin da su kamar yanzu suke sauka. Kuma abin mamaki, da aka zo aya aure, kowa sai ya shiga aka yi tilawa tare da shi.
Wato aure albarka ne da shi. Wannan Sheikh Abubakar Mukhtar Yola, Allah ya masa albarka. Gaskiya in ba shi ba, ba wanda zai iya taso ni daga Kano a daidai wannan lokaci in baro Kano, saboda muna cikin shiri na saka angwaye 1000 da amare 1000 a lalle. Dan da nake gaya da girma gwamna, an gayyace ni na caca, to ba gobe za ku fara shirye-shiryen saka amare 1000 da angwaye 1000 a lalle ba? Ce wallahi akwai gayyatar nan ta yau da lalle sai na ji. To Allah ma albarka ma. A ango 1000 da amarya 1000 a karɓar Allah za mu. Wannan shiri shine na kusan in muka yi wannan, to yanzu tsakanin angwaye da amare a tsawon wannan shekaru 14 ko 5 mun saka angwaye kusan 10,000 da amare 10,000 a lalle. Kuma abun farin ciki, da yawa sai in ga mace da goro, ko in ga yaro a hannu, ko in ga wani ma zai tafi firamare, sai a ce malam, ai waɗannan duka irin 'ya'yan da aka haifa ne sakamakon auren da kuka yi tun 2012. Kaga shekara 13 kenan. Kuma wancan da ya wuce ma sai da aka kawo mana, muka ce to za mu yi sabon aure, waɗanda suka ci moriyar na baya muna so su zo mana da 'ya'yan da suka haifa, kuma su zo mana don mu tabbatar ginin da muka yi a baya ya yi ƙarko, muna son mu dora sabo. Aka dinga fito mana da jarirai malam, yadda malam ya faɗa inda ba ƙaramin aiki kuke ba shi. Aka dinga fito da jarirai malam, wasu a goye, wasu a ciki, wasu a baya, wasu a hannu, wasu a riƙe. Muka ce wannan duk albarkacin wannan tsare-tsare da aka gabatar ne. To alhamdulillah, shirye-shiryen da muke yi, mukan ɗaura wannan aure a kan abubuwa guda 30. Idan ka zo za a gaya maka abu biyar: me yasa za ka yi aure? Me hikimar yin aure? Me hukuncin yin aure? Me manufar yin aure? Me fa'idar yin aure? Cikin abubuwan da malam ya gabatar mana, ɗaya ne daga cikin abu biyar ɗin shine maqasidun nikah, manufar da ta sa ake yin aure. To za a tambaye ka me hukuncin yin aure, me fa'idar yin aure, me manufar yin aure, menene hukuncin yin aure, sannan me yasa kake son kai za ka yi aure. Idan ka amsa waɗannan tambayoyi guda biyar, to ka shiga layi. Ka san fa'idarsa, ka san hikimarsa, ka san amfaninsa, ka san hukuncinsa, kuma ka san me yasa kake so ka yi shi. Sannan me yasa ake zama ango? Me yasa ake zama amarya? Waye ango? Me title ɗin ango yake nufi? Mecece amarya? Me yasa ake zama amarya? Waye mai gida? Me ƙarƙashin mai gida? Wani nauyi ke hawa kan mai gida? Wace ce uwar gida? Menene nauyin da ke hawa kan uwar gida? Sannan waye uba? Me nauyin da ke kan uba? Wace ce uwa? Menene nauyin da ke kan uwa? Lokacin da ka zama uba, nauye-nauye sun hau kanka. Lokacin da kika zama uwa, nauyi ya hau kanki na uwa. To wace ce uwa? Lokacin da ka yi aure ka zama ango, to waye ango? Lokacin da aka aure da ke kin zama amarya, to wace ce amarya? Ka zama mai gida, to waye mai gida? Sai an fassara maka waye mai gida, wace ce uwar gida, waye ango, wace ce amarya, waye uba, waye uwa. Sannan kuma a gaya maka me yasa, me hukuncin yin aure kai akan kanka. Wajen hukuncin yin auren nan, malamai sun fitar da ko sun kasu kashi uku ƙarƙashin wannan aya da Allah rama ya karanta. Wasu suka ce wajibi ne kowane musulmi ya aure sau ɗaya saboda amsa kiran fankihu. Wasu suka ce mustahabbi ne kowane musulmi ya aure sau ɗaya saboda ma qabala. Wasu ka ce a'a, hukuncin aure ya bambanta daga wane zuwa wane zuwa wane zuwa wane.
Da haka sai suka ɗauko al-ahkam at-takalifiyya guda biyar, sai suka ɗora ma wanda zai aure. Suka ce wani haramun ne ya aure, to waye? Wani wajibi ne ya aure, to waye? Wani mustahabbi ne ya aure, to waye shi? Wani makaruhi ne ya aure, waye? Wani kuma halal ne, mubahi ne ya aure. Me misalin kowanne daga cikin biyar ɗin nan? Waye malamai suka ce in zai aure a hana shi, a ce kai haramun ne kai aure, tashi ka ba mutane guri, ba za ka yi aure ba? Me ya jawo? Me misalinsa? Wani suka ce kai kuma wajibi kai aure, ko karo karo sai an yi, ko auren dole sai an ma, don aka baka barnin da za ka yi ba kaɗan bace. Da ka a haɗu a yi taron dangi, a yi gidauniya, a yi asusu, a yi maka aure. Shine wa ankihu. Fankihu daban, wa ankihu daban. Wannan daga nakaha ne, wannan daga ankaha yunkihu inkah, wannan daga nakaha yankihu nikah. Ankihu ku aurar, fankihu ku aura. Kenan akwai aurarwa, akwai aure. Ka aura, ka aurar. Akwai aurarwa, akwai aurarwa. Waccan aya ta ce ku aurar, fa an wa ankihu, wa ankihu, ku aurar, fankihu, ku aura. Kaga akwai wanda zai je ya auro, akwai kuma wanda za a auro masa. Saboda haka suka ce sai an baka duka waɗannan misalai, an maka lacca premarital courses da ake yi, a yi maka bayani akan manufa aure. Sukul muka buɗe, duk wanda yake son ya zama ango sai ya je makarantar nan ya yi certificate na sati 6. Idan ya kai ma baban yarinya certificate din, ya tabbatar cewa wannan ya fahimci ma menene aure, wannan shi ya qualify din da za a bashi amarya. Saboda mutane suna yin aure da ka komai, sai a ce ina takardarka, ina shaidar ka, ka iya shi. Amma neman mutum za a ɗauka a baka, amma baka iya tuka mutum ko mota sai da lasin. Amma mutum ya zo za a bashi mutum, tukin mutum, amma kuma ba a neman wata takarda da ya nuna yana da ƙwarewa akan yadda zai tafi da wannan matar. Kawai shi kenan sai a ɗauka a bashi. To dole ake samun matsala. Da haka waɗannan buɗe makarantu na School for Marriage Counseling waɗanda ake waɗannan kwasa-kwasai yana cikin abin da ya zama wajibi a yawaita su a cikin al'umma, domin zai kawo ƙarancin matsaloli a cikin aure in ka san manufar da ta sa za ka yi auren. To sannan bayan an yi maka waɗannan tambayoyi guda biyar, sai kuma a shiga wani abu biyar ɗin, shine sai a ɗora ka a sikeli biyar: me asalinka, me addininka, me halayenka, me status na lafiyarka, sannan kuma wane ne kai, daga ina kake. Asalinka, ba za ka zo ka nemi aure kawai a ɗauki mace a baka, ba san kai waye ba, ba san kai ɗan waye ba, ba a san kuma daga ina ka fito ba. Sannan kana jin magana ko baka jin magana, kana girmama manya ko baka girmama manya. Da ko wanda zaka bashi ya, in suka yi rigima suka an ce ai shi ba jin magana kowa, kaga daga rabu ya lalace. Ai ba shi da mafaɗi, mafaɗin ma ba shi da shi ba, kuma ka ɗauki yarsa ka ba shi. Bai ganin darajar manya, bai ganin kimar kowa, bai jin maganar kowa, baya sauraron kowa, kuma ya zo neman aure a bashi. Kamar yadda wani kawai sai ga wani wai ya zo ya tsaya a ƙofar gidansa, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Wa alaikum assalam." Ya ce, "A ni ne wani, na ga yarka mun daidaita, shi ne na zo sanar da kai." Ta don kun daidaita, me nawa ciki? Kai baka san cewa babanka za ka turo ya zo ba, sai ka zo da kanka. Ka ga na baka aure kenan, in an samu matsala ba wani dattijo da zai iya ba magana. To zaka ana son a san asalinka, shi ne farko. Na biyu, addininka. Sai ka bayyana addininka. Yanzu wani dan Shi'a da ya burge ni, sai ga wata Ahlus Sunna ya ce yana so, sai ya ce mata amma fa shi dan Shi'a ne. Ta ce to mu tafi wajen malam. Ta ce malam ya ce yana so na, amma ya ce shi dan Shi'a ne. Na ce ai kin ga ya hutar da ke, za ki iya auren dan Shi'a? Saboda bai ɓoye miki ba. Da ya ɓoye miki, daga baki ka gano matsala za a samu. Kai kuma ga ya mata me Shi'ar da kake yi. Oh? Me Shi'a? Yawwa, in ka mata bayani Ta ji za ta iya zama me shi'a, me shi'a, kai mata bayani. Sai na ce to, sai ta ce a to akwai matsala. Sai na ce to kai shawarar da zan baka, tunda haka na da jarumtar za ka iya bayyana aƙidarka, to ka je ka nemi mai irin aƙidarka ka aura, za a fi samun zaman lafiya. Ke ma ki je ki nemi mai aƙidarki ki aura, za a fi samun zaman lafiya. Domin akwai abubuwa da za su taso da yawa akwai ta rigima. Misali, waɗanda baya ɗauka sahabbai zai iya zagin su ko ya la'ance su a gaban ki. Kin ga ke kuma kina ɗaukan su masu daraja, wataƙila a samu matsala. Za a zo kuma wasu hukunce hukunce, a wace makaranta za a sa yara, wasu abubuwa da za su taso na aƙida su ce ba za ki ba, na aƙida ke taso ya ce ba za ki ba, sai a samu matsala. Amma kowa ya ɗauko irinsa, alkhabisatu lilkhabithina والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات, kaga sai a samu fahimta. Don haka sai ka faɗi aƙidarka, sai ka faɗi waye kai, wani irin mazhaba kake, wani irin fahimta kake da shi na addini, don kada a yi aure daga baya matsala ta taso akan wannan fahimtar taka. Sannan na uku, me halayenka, me ɗabi'unka, me nagartarka? Wa zai ba da shaida akan an baka aure za ka mutunta matar, za ka kimanta ta, za ka darajta ta, za kuma ka san darajar wanda ya baka da wanda ya sa ka aure ta? In baka da waɗannan halayen, ba za a baka aure ba. Sannan me sana'arka? Wace sana'a kake yi? Domin wani ya zo neman aure wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya je wajen matar ya ce yana santa, aka yi bincike ba shi da sana'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kake aure shi. Ɗayan kuma aka ce duka yake yi, shi ma Annabi ya ce kake aure shi. An mutum biyu suka fito neman aurenta, ɗaya mai talauci, ɗaya mai duka, ba za ta aura ci? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk ƙyale su, ga Usama. Shi Usama baya duka ko ba cikin talauci. Sai ce sai na ɗau Usama ne, farin ciki kuma da zaɓin da Annabi ya mu alaihi salatu wasalam. Ashe kaga kenan a san halin mutum, a san sana'arsa, yana cin abin da zai sa a bashi aure. Sannan a kai shi asibiti. Mu yanzu in za a aurar da mutum a Kano, doka ce duk masallacin da zai ɗaura aure sai ya tambaye ka ina certificate na lafiya da aka je asibitin gwamnati aka yi. Sai an auna abu biyar. Na farko HIV, na biyu hepatitis, na uku genotype, na huɗu pregnancy test, ba na ba ta da ciki. Domin a wani aure da muka yi a baya, mun zo aka ɗaura wata aure, sai daga baya muka gano tana da ciki har wata 3 aka ɓoye. To shi yasa muka ƙara da na ciki, a je a tabbatar ko shi ko wani mai mata ciki aka ɓoye cikin, a zuwa ya aure da ciki ba. Sannan akwai mental test da ake yi na drugs, saboda wani bugaggen ɗan ƙwaya ne, wani kuma bugagge ya ƙwaya ce. Shi za ka ga aya aure, amarya ta cakawa ango wuka ko miji ya cakawa mata wuka, saboda dama mahaukaci ne kuma ita ma mahaukaciya ce. To kamata yi a je asibiti a gwada cewa baya shan ƙwaya, in kuma yana shan ƙwayar, wace iri yake sha, sannan kuma ƙwayar ba ta yi masa illar da za a bashi mata ya nakasta ta ba ko ya cutar da ita ba. Waɗannan guda biyar ɗin ake yi. Kowane ango cikin dubun nan sai mun kai shi asibiti an masa wannan. Kowace amarya cikin dubun nan sai an mata wannan. Waɗannan su ne biyar da za a duba daga ango. Sai a dawo ɓangaren amarya, ita ma a duba biyar. Na farko, tana so? Ba ma auren dole. Za ga kwanan nan wata kotu ta turo mana wani dogo da wata gajeriya. Ta ce mu ɗaura musu aure. So da suka zo ofis ɗina, da wakilin kotu da shi da ita da kuma iyayensa, ma'ana wansa da yassa. Tambayar farko da na yi musu shine, kotu ta turo ku mu ɗaura muku aure don ta san Hisba ba ta yin aure sai ya cika ka'ida ta musulunci. Ka'idar farko shine, kai kana son zaka aure ta a haka tana wada? Ke za ki iya aurensa a haka yana dogo? Sannan an yi auren, za ku iya zama a haka? Abu na farko kenan. Amma na ba ku dama kowa ya je ya shawara.
Sannan sai in kai ku asibiti a yi muku bincike, sannan in nemo iyayenku in sun amince. In aka rasa ɗaya daga cikin ukun nan, to ba ma za a yi aure ba, ma za a je ko ina balle a yi aure. Ce kuna da wannan damar, ba wanda zai muku auren dole, ba za a aurar da ita gare ka ba ka so ba, ba za a aurar gare ta ba ta so ba. Ita ce ita ai tana da sharaɗi ma, sai in yana da gidan kansa. Abin da ya bani mamaki, na ɗauka wannan abu iya na Kano ne, iya na Hisba ne da kotu, sai na ga Aljazira sun saka a kan shafinsu, don sai da na yi musu rubutu ma na tura musu, don ba su yi balance ba. Sun ce wata kotu ta tura wasu jaruman TikTok, Hisba ta yi ijibarinsu ta yi musu aure. Sai na rubuta musu sako na ce a'a, Hisba ba ta ijibari, akwai sharuɗa da musulunci ya shimfiɗa, sai sun cika su sannan ne. Shi yasa ma kotun da yake ai ita alƙaliyar mai hankali ce, ita ce ta ba da kwana 60, saboda ta san a kwana 60 duk binciken da za a yi za a iya samu a warware. In ba zai yi ba, a dawo mata da shi akan aure, ba zai yi ba, ita kuma sai ta ɗau hukuncin da za ta yi musu na immoral act da suka aikata na rashin na baɗala da kuma rashin ɗa'a. Kun ga ba takura ce. So ma har wasu ƙungiyar lauyoyi su ma suna cewa za su shigar da ni ƙara, za su shigar da Hisba ƙara. Da ce to ku yanzu lauyoyi da aka koya muku karatu na bincike, aka ce duk abin da za ku yi rubuta dalili, dan Allah me yasa za ku zo ku yi balance ba? Daga jin abu a social media sai ku je ku rubuta. Don haka dukkan ku unqualified, ba wanda ya cancanci ya zama lauya a cikin. Na ce yanzu wannan in ya zama case, kuka ɗauke shi kuka saka a makaranta ta koyan aikin lauya. Wani yake gaya mun, ya ce shi malami ne yana koyar da law. To waɗanda yake koyarwa sai ke ce musu akwai wani case da aka yi a Hisba, ina son ku je ku bincike, shin Hisba tana da gaskiya akan case ɗin nan ko Hisba ba ta da gaskiya akan case ɗin nan? Kowa sai ya tafi ya kama bincike. Cikin su ba wanda ya tuntube mu. Wani ya ce a Hisba tana da gaskiya, ga dalilai. Wani ya ce Hisba ba ta da gaskiya, ga dalilai. Hisba ta yi kuskure, ga dalilai. Hisba ta yi daidai, ga dalilai. Duk sai da suka kawo masa assignment din, sai ya ce duk kun faɗi. Ce kun san dalili? Suka ce a ce saboda ba wanda ya je ya karɓi dokar Hisba. Dokar da ta kafa Hisba ita za ku fara nema tukunna, don Hisba za ta yi ba daidai ba ne in ta saba wa dokar da ta kafa ta. Ba za ka duk kun yi shiririta, dukkan ku ku cancanci ku zama lauyoyi ba. Da farko abin da za ku tambaya, ina dokar da ta kafa hukumar Hisba? A cikin dokar da ta kafa ta, a nan za a ga assignment din da aka bata. A wajen karya assignment din ne Hisba za ta yi ba daidai ba, amma ba da ya zo tuntuɓe ina dokar da ta kafa ba. To kaga ashe ana shiririta da yawa da sunan ilimi. To sannan kun ga wannan shi da muke tambaya, aure ya zama akwai soyayya. Mana ya gaya mana waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Soyayyan nan muna so ta zama daga ɓangare shida. Ita tana so, shi yana so, babanta yana so, babansa yana so, babata tana so, babarsa tana so. Don wani auren aka yi iyayenku ba sa so, da an samu matsala ce ba mun gaya muku ba, ai mun gaya maka ka aure ta. Maimakon babarka ta baka haƙuri ta sa, ko babarta ta bata haƙuri tunda ba ta so aka yi, sai ta zo ta lalata abu. Shi yasa muke so ka yadda ka yi aure, kafin ka yi auren ka sanar da mahaifinka, baba zan yi aure, kana da wacce kake ganin ya cancantan aura, ko kuma in je in nemo? In zan nemo, wacce iri kake ganin ta dace, dan zan shigo da ita cikin family ɗinka ne. Kaga ka nuna babanka yana da daraja, to ko ce ka ɗauko ba zai ce yaƙi ba. Baba zan yi aure, a cikin ƙawayenki waɗanda suke da 'ya'ya, wa kika ga tana da hankali, tana da kyau, tana da basira, tana da kaza, ki zaɓo mun. In babu, to ni bari in zaɓo sai in baki shawara. Baba ka za ta ji daɗi ka saka ta a cikin aurenka. Haka kai ma babanka, haka babanta, haka babanta. Na samu wani baban na so, ko akwai wanda kake ga ya fi shi? In akwai wanda ya fi shi, ka turo min shi mu daidaita, in ina son sa yana so na, shikenan. Zaka ga kowa ya ji daɗi an shigar da shi ciki. To wannan shi muke fara tambaya, soyayya. Sai kuma mu baka shawara, mu ba za mu ce maka kakka aure kaza kaza, dan kai ma ba san kaza kaza din ba. Wani dama ba na kirki ba ne, je ɗauko ce ba ta kirki ba, kaga ba za ka ce su fasa ba.
Yawwa. Ina ma ana samu na kirki ya ɗauko ta kirki, na kirki ta ɗauko ba na kirki ba, ba na kirki ba ya ɗauko ta kirki, wanda ba na kirki ba ya ɗauko mara kirki. To kowanne inda ake samun jarabawar, in na kirki ya ɗauko ta kirki sai a zauna lafiya. In wanda ba na kirki ba ya ɗauko ce ba ta kirki ba sai a zauna lafiya. Don da ka ɗauko bulala sai ta ɗauko ta ɓarya, da ka ture mata ɗan kwali sai ta ture maka rawani, da ka mata ashar ɗaya sai ta maka uku. Kaga dole a zauna lafiya. In bala'i kake ji an fi ka iyawa. Saboda haka sai ka ji an zauna lafiya. Can kuma kowa na kirki ne, ya san mutuncin kowa. To inda ake samun matsala, ka ɗauko ƴarka ta kirki ka ba mutumin da ba shi da kirki, ko kai ka je neman aure ka sa son zuciya ka ɗauko wacce ba ta da kirki. To a nan ne kowa yake ɗanɗana kuɗarsa. Saboda haka mukan duba wannan. Ita ma sai an kai ta asibiti an duba lafiyarta, sai kuma an duba iyayenta da siffofi da aka duba Alkur'ani: akwai soyayya, akwai haihuwa, akwai addini, akwai tarbiyya, akwai ilimi, akwai makamantansu. Da mun gama wannan, kaga an gama da maganan miji da mata. Kuma an duba dama ba ta cikin mata 41 da aka ce kaka aura, ba ta ciki. Duk mun saka ta a wannan sikelin, ba ta ciki. To sai a ce to shikenan, yanzu an gama da ɓangaren ku, sai kuma ɓangaren auren. Shi kuma abu biyar ake saka a ciki. Na farko shine sadaki. Nawa ne sadakin da zaka bata, ko me zaka bata a matsayin sadaki? Ana ba da sadaki ya zama kuɗi, ana ba da sadaki ya zama wani abu mai amfani, ana iya gabatar da sadaki, ana iya jinkirta sadaki, ana iya auren bashi, akan iya auren a ba da rabi saura rabi, akan kuma iya zuwa da sadakin a lokacin ɗaurin aure. Sadaki zai iya zama gida, zai iya zama mota, zai iya zama tsabar kuɗi, kuma kuɗin bai da iyaka a sama, amma zai yana da iyaka a ƙasa a wajen mazhabin Malikiya da mazhabin Abu Hanifa. Dalili, a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya ayoyi 142 suka yi magana kan aure, amma babu ayar da ta yi wa sadaki iyaka. Yanzu Allah rama ya karanta mana wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Nihla babu iyaka, wajibi ka bata sadaki, amma nawa ne? Wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Saboda haka sadaki bai da iyaka Alqur'ani. Haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani hadisi a binciken da malamai suka yi ƙwaya ɗaya da ya ce sadaki yana da iyaka kaza, babu. An yi aure ta hanyoyi da dama a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Misali, an yi aure da kalmar shahada, ka musuluntan aure ka. An yi aure da koyar da Alkur'ani, alarama ne ga tilawa amma ba ko sisi. Misali aka ce to tunda dai haka kana koyarwa, kana da amfani, kana da sana'a, to koya mata Alkur'ani shine sadakin. Misali an yi aure da misqal na zinari. Sannan an yi aure, wata ruwaya mata zuwa masu na cewa ba ganta ba, da takalmi. Sannan an ce walau kataman min hadid. Duk waɗannan ya nuna kenan duk abin da Allah ya sauke maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kan karɓa, ko mai yawa ko kaɗan, a ɗaura muku aure in ta amince, iyayen sun amince. To sannan sadaki za a iya yin sadaqun muqaddam da sadaqun mu'akhkhar, yadda wasu ƙasashe suke wajen a ɗaura miji kai ya saki mace, sai a ce sadakin ta miliyan 10, sai ce a ya mun yawa, a ce nawa kake da shi? To yanzu 100,000 gare ni, to ba ta 100,000, sai a rubuta tana bin kan 9,900,000. Duk ranar da ka sake ta, to sai ka biya ta 9,900,000. Muqaddamun da mu'akhkharun kenan. Ibn al-Qayyim a cikin I'lamul Muwaqqi'in ya kawo mazhabin malamai akan sadaqun muqaddam da sadaqun mu'akhkhar, ya yi dogon bayani akai, sadakin da aka gabatar da wanda aka jinkirta. So da aka sai a ce to ga sadaki. To da an samu sadaki sai a ce to waye waliyinta, wa zai daura mata aure? Wali akwai uba, wali akwai ɗa. Ɗan mace zai iya ɗaura mata aure in ya kai munzalin wanda ya balaga, ya ma fi babanta. Haka mai askari ce ko ya ma fi babanta fawa a wajen auren da ita. Yanzu idan mace tana da ɗa saurayi, Tana da uba, an ka tashi zuwa neman aure ka tafi wajen ɗan, saboda rigimar dama da ɗan za ku ba da uban ba. Shi ɗan wanda zai auri uwarsa zai fara dubawa, shi ko uba tun da ta yi masa ta ishe shi, duk wanda ya salama ba shi zai. Shi kuma ɗa yana da kishin wa za a ba uwarsa. Dan akwai wani da ya je zance wajen wata mata tana da samari guda biyu, sai ɗayan ya ce masa, kai kakka ƙara zuwa zance wajen babanmu, dan baka kai matsayin babanmu ba da ya rasu. Wallahi na ƙara ganin ka ka zo zance wajen babanmu sai na yi maganin ka. Uwar ta samu labarin ce, yanzu kai ka kora mun miji, ai baba kaza kaza. To shi yasa an ka je gurinsa kuka daidaita, to ya kuka daidaita da babanta. Malamai sun faɗi wannan ne saboda su nuna ƙimar da mace take da shi, cewa a yi aure ba tare da an fusata wani ba. Sannan za ka iya zama mai bayarwa mai karɓa, kai za ka bayar kuma kai za ka karɓa. Misali, da babansa da babanta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, zai iya aurenta? Da babansa da babanta, ko da babanta da babarsa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, zai iya aurenta?
Zai iya.
Zai iya aurenta? Wanda suka ce zai iya su daga hannun gaiwarsu, wanda suka ce ba zai iya ba su daga hannun gaiwarsu. A malam, ka karantar da mutane. Allahu akbar. Wato kun ga mutum uku ko huɗu suka daga hannu, saboda ya halatta. Shine irin auren da aka yi na ne, shine auren zumunta. To shi din da zai iya auren ta kuma zai iya zama shine waliyin da zai ba da ita. Kaga an zo ɗaurin aure sai ce, jama'a na bayar, jama'a ku shaida na karɓa. Da mu ce mu kuma mun shaida, shikenan. To sannan za a iya yin siga. Siga shine kowa zai iya farawa. Mai nema zai iya cewa ina nema, sai ce ya baka, ko kuma ya ce na baka, shi kuma ya ce ya karɓa. Kowa zai iya farawa. Mai bayarwa zai iya fara bayarwa, sannan mai karɓa ya karɓa, sannan mai nema zai iya nema, sannan a bashi. Duk wanda ya fara magana a cikin su babu matsala. Ka ce ina neman aure, ni ne mai neman auren. Za ka iya zuwa ango ka nema da kanka, kuma babanta ya baka da kansa. Kuma ni na ɗaura irin wannan auren. Wallahi wasu Ahlus sunna ne suka ce sai sun tabbaka wannan. Uban ya zo ce salamu alaikum, ango ya ce wa alaikum salam. A ni ne wani mai neman auren yarka, ce kuma ni ne babanta, na amince na baka. Ce ni kuma na amince na karɓa. Ce mu kuma mun amince mun shaida. Ai ba matsala. So za ka iya bayarwa, za ka iya, kowane zai iya farawa, babu matsala. Sannan za ka iya turo wakilin ka ya zo ya karɓa ma, amma a wajen wakili sai ya ba zai ce na karɓa wa kaina ba, saboda ka a samu shubaha. Sai dai ce na karɓa wa wane, ko na karɓa akan zimmar wane. Wane ya turo ni nema masa auren yarka wance. In yana da 'ya'yan da yawa sai an ayyana ta yarka wance, ni kuma na ba wa ɗanka wane, saboda ka a samu shubaha, sai ce na karɓa masa. To sannan sai jama'a su ce mun shaida. Da kun ga an samu me? An samu mahallul aqadi, an samu siga, alqabul wal ijab ko al ijab wal qabul, sannan an sami sadaki, an samu shaidu, kuma an sami a me? An samu wali. To aure ya tabbata, daga nan ya tabbata. Abinda za a yi sai kuma abu biyar na kai amarya. Idan an kawo maka amarya, abu na farko da ake so ku yi shine in dai lafiyar ta lau ba ta al'ada, ku tashi ku yi sallah raka'a biyu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ita wannan sallah tana riƙe soyayya aure, takan sa aure ya albarka. Ku tashi ku yi sallah raka'a biyu, kuma kakkaita irin wancan Alaramma wai da aka ce ai sallah raka'a biyu sai ɗauko Bakara yana ta tilawa, ita kuma kawai ta tafi ta kwanta. Sai da ya sallama waya bai ga amarya ba. Ai kul huwa, qul ya ayyuhal kafirun da ake yi da kul huwallahu ahad, ba sallah ce da ake son a tsawai, ba tahajjudi ba ne, ba qiyamul layl ba ne, sallah ce raka'a biyu ta neman albarka. Da an yi wannan sallah raka'a biyu sai ka ɗora hannu a kanta, sai ka ce alam nas'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Wannan addu'a idan ka yi wa amarya ka ɗora hannunka akan nan kai mata addu'a, to duk wasu shaidanu da wasu fitintunu da wasu abubuwa marasa kyau da Wasu tunaninnika da ta ɗebo a Facebook, a social media, duka sun watsi, ka watsa su. Yanzu ta dawo fresh. Duk ka zubar da wannan sharri ma kaza, sharri ma kaza, duk sharri na ya tafi. Was'aluka khairaha wa khaira ma jabalta wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Ka ɗora hannu aka kai mata wannan addu'a. Wannan addu'a tana da tasiri idan an goyi wa amaryarsa wannan addu'a. Sannan abu na uku, sai ka tambaye ta, ta san hukuncin wanka? Saboda wani angon wallahi har yayi aure bai iya wanka ba. Wata amarya haɗe mata aure ba koya mata wanka ba. To dan kada mu'amala aure ta shiga kuma bai iya wanka ba, sai ka tambaye ta ya ake wanka. In ta iya ta koya ma, in ka iya ka koya mata, in kun iya ka koya wa juna. Daga nan in mu'amala aure za ta shiga tsakaninku, sai ka yi addu'ar kariya ga ɗan da mala ya ce yana nan tafi. Menene ake cewa? Bismillah. Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allahumma jannibi shaytana, jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allah ka nisanta mu ni da amaryata daga shaidan, sannan ka nisanta shaidan daga abin da zaka azurta mu da shi na ɗakoya. Don aka samu wannan, an samu abu uku kenan. Abu na huɗu shine haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji. Haƙƙin nan a dunkule guda biyar ne: ciyarwa da shayarwa da tufafi. In ka auri mace, kai za ka ci da ita, kai za ka sha da ita, kai za ka yi mata tufafi. Sannan za ka bata mahallin akadi, wato ma'ana kai za ka bata wato maskan a sakan gidan da za ta zauna, ko naka ko na haya ko na aro, wanda ya dace da irinta. Sannan kuma kai ne za ka ɗauki nauyin iliminta da lafiyarta. Sannan kuma kai ne za ka ɗauki nauyin ba ta haƙƙinta na aure. Ita kuma sai a dunkule mata abu biyar a ce ki kula da idansa, ki kula da kunnensa, ki kula da hancinsa, ki kula da bakinsa. Suke nan gama mata karatu, tana da hankali. Me ma'anan ki kula da idansa? Kada ya ga abin da bai dace ba kwata-kwata a tare da ke ko a gidansa. Me ki kula da hancinsa? Kada ya zama ya ji wari ko ya ji ƙazanta ko ya ji ɗoyi ko samami a gidansa ko a jikinki. Ki zama mai tsafta kenan. Ki kula da bakinsa, ma'ana ki girka masa abinci mai daɗi, ki masa abinci mai daɗi, ki girka masa abinci mai lafiya. Ki kula da kunnensa, kai ya ji mummunar kalma, kake batsa, kake rashin kunya, kake fitsara, kake tsiwa, kake daru da shi, kake rigima. Ki kula da kunnensa. Waɗannan abin guda huɗu idan mace ta kula da shi na namiji, to an samu abin da ake buƙata. Kai kuma sai a ce to tsaya, mace tana son ta ji abu huɗu, amma namiji yana da bala'in wasu. Na farko, na gode. Wani sai ga aka ba abinci na ba ne, ya kuma dan na ci abinci zan ce mata na gode? To duk abin da matarka ta yi, ka daure ka cije ka ce mata kai amma fa na gode, za ta ji wani daɗi a tsakar ranta. Sannan na biyu, idan abincinta ya yi daɗi, ka ce kai amma fa abincin nan naki ya yi daɗin gaske, in ban da ma dai da mun buɗe hotel saboda daɗin abinci. Ka ziga ta, ka ziga ta, ko bai yi daɗi ba ka ce mata ya yi daɗi, gobe za ta gyara shi. Sai ka ce amma ɗan gishiri ne ya ɗan yawa ko ɗan yi kaɗan, da ta gane. Sannan ina son ki yana da wahala, musamman irin mu muna nan, kalmar so ɗin nan tun da ma da ya faɗa irin ta campaign, tun ta campaign ɗin aure ba zai ƙara faɗar ta ba. Ina son ki, inni uhibbuki hubban shadida, sai a daina faɗa wannan. Sannan Allah ya baki haƙuri. Na gode, ya yi daɗi, ina son ki, na miki ba daidai ba, Allah ya baki haƙuri. Me uzurinki akan abin nan da kika yi? Wallahi waɗannan kalmomin guda biyar suna sarrafa mace fiye da a ce ka ba ta duniyar nan gaba ɗaya. Mafi yawa kuma masu arziki da masu mulki da masu ilimi da yawa, mafi yawan su auren su yakan mutu ne akan kasa faɗa waɗannan abubuwan guda biyar. Da haka mu daure mu riƙe wannan, mu dinga gaya mata mu suna jin daɗi, suna farin ciki. To daga nan sai kuma a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da soyayya, a ci gaba da zaman lafiya.
Allah ya kawo albarka, ya kawo ƙazantar ɗaki, ya kuma sa a yi zaman lafiya. Allah ya ba da zuriya ta ƙwarai. Waɗanda suka yi aure, Allah ya sa musu albarka a cikin aurensu. Wanda ba su yi ba, Allah ya kawo musu, ya hore musu su dama su yi. Wanda ba su taɓa yi ba, Allah ya sa ko ƙwaya ɗaya su samu su yi. Wanda yake da ɗaya, Allah ya ba shi iko ya yi biyu. Wanda yake da biyu, Allah ya ba shi iko ya yi uku. Wanda yake da uku, Allah ya ba shi iko ya yi huɗu. Wanda yake da huɗu, Allah ya ba shi iko ya riƙe su ya musu adalci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wannan Hisba na jihar Kano, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya fa'idantar da mu sosai, kuma ya ɗora daga inda Sheikh Adam Dokoro ya tsaya. Insha Allah, jama'a dan saurara, akwai wata takarda wanda matasa suka rubuto, wanda ina da ja a kanta, amma malam aka rubuto, a zan karanta da yi dan bayani na, sai mu ji malam me zai ce a kanta. Sauran duka neman wato ainihin addu'o'i ne. Amma kafin wannan takarda din, matasan sun ce suna son gani malama ta yana da muhimmanci ku tsaya ku saurari wannan. Amma kafin nan sai na bawa ango ya ɗan yi kalmominsa, wato wanda ya tara wannan taron shine Alhaji Sa'idu Sani Cosmetics, wanda shine ya angwance aka yi walima da sabbin aurensa. Sannan bayan nan kuma gobe muna tare da malam a masallacin Agga Islamic Center bayan magariba. Sannan kafin nan kuma babban mai gayyata shine Alaramma Sadiq Takai, Awal Takai, mai makarantar Ummul Qur'ani Tafizul Qur'ani Karim, wanda ya gayyato ko kuma sun haɗa gwiwa sun gayyato malam saboda ya yi ɗalibai da za a yi a makarantarsa na haddan Alƙur'ani, wanda wannan taron za a yi shi gobe daga ƙarfe 9 zuwa abin da ya sawwaka a hall na Government House. So kar mutum ya ji tsoron zuwa, ba dole sai ka shiga ta wannan babban gate ɗin ba, ana shiga ta baya. Wannan hall da ake tarurruka na Government House, ana shiga ta baya, akwai layi wanda kowa da kowa zai shiga. So insha Allah su malam dukkaninsu da wasu ma manya-manyan baki za a haɗu a wannan waje a yi jawabai domin yaye wa'annan ɗalibai ma'addata Alƙur'ani insha Allah. Zan kira shi an goyi bayaninsa kafin mu tattauna takardar nan da malam insha Allah. Falyatafaddal mashkuran wa ma'jura. To ne wani tattara su. Bismillah, okay. Ka ta gani. Waje da shi ku gaisa kuma sai muka tawo abu. Bismillah, fadal. Eh? Masha Allah. Okay. Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله
Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana na farin ciki na ƙarin samun karuwa na aure. Sai muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala sosai akan wannan abu. Na biyu, ina mika godiya na ga babban malamin mu Sheikh Abubakar Muktar Yola, wanda da dalilinsa ne wa'annan manyan maluma suka zo wannan jiha namu don su gudanar da wannan taro na walima da kuma wanda za a yi zuwa gaba. Abu na gaba, ina mika godiya na na musamman ga shi Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa da ya bar abubuwa da suke gaban shi, kowa ya sani, ya amsa wannan gayyata idan ya zo ya fa'idantar da mu da wannan ilimi da suka ba mu. Na gaba, ina ƙara mika godiya na ga shi Sheikh Malam Adam Dokoro, shi ma ya bar wasu abubuwa da suke gaban shi ya amsa gayyata na shi babban malaminmu ya zo wannan walima. Dukansu ina fatan alkhairi a gare su. Allah ya mai da su gidajensu lafiya, Allah kuma ya ƙara rayuwarsu albarka. Sannan ina ƙara mika godiya ga iyayena Da suka bani tarbiyya na kawo har wannan matsayi da Allah ya sa na yi aure na fari shekara 10, yanzu ma na sake karawa. To alhamdulillah, ina godiya sosai. Ina miƙa musu godiya na musamman, duk da na san ba sa nan, amma insha Allah sako zai isa gare su. Da kuma 'yan uwana na jini da abokan arziki, akwai manya-manyan aminai na wanda muka ta faɗi tashi akan wannan hidima, irin su Alhaji Abu Labule, Alhaji Piyojai, Alhaji Haruna, Alhaji Sha'abu Dauda, da ma sauran wanda ban iya na ambace su ba, dan gaskiya suna da yawa. Da ina kuma mika godiya ga 'yan midiya, ga sunan da yawa wanda suka zo suka ba da haɗin kai don su isar da wannan sako. Sannan bayan Allah da suka yi ƙoƙari suka yi tattaki suka zo wannan masallaci don gayyatan wannan walima, su ma ina musu godiya na musamman, kuma ina musu addu'a, wanda bai yi aure ba Allah ba shi daman yi mishi yin aure, wanda kuma yake da ɗaya Allah ba shi daman karawa. Don gaskiya mun ga fa'ida tun yanzu ma, tun jiya abokanai na suke ce mun haske na ma ya karu, da kuma ni ma a zuciya na ina jin canji gaskiya. To alhamdulillah, ina ƙara Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan wannan. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da malamanmu, Allah mai da su gidajensu lafiya. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan afuwan, na manta da arama wanda ya tattaki daga Zaria, Arama Abba Zaria, shi ma muna mika godiya na musamman. Ya zo ya nishaɗantar da mu gaskiya da ayon Qur'ani. Dama muna ji shi, yau Allah ya kawo shi, gashi nan ga mu gashi. Muna godiya sosai, Allah mai da shi gida lafiya, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Na manta da shi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Chief ango kenan ko? Wannan angon tsayayye ne, an bar shi ba zai laccan nan ne. To shi ya fara bayyanar da sirrukan auren ba. To Allah ya ƙara haske, Allah ya ƙara nutsuwa kuma, insha Allah. Ya kamata wannan angon jarumi ne, shine ciyaman na kwamitin marayunmu. Allah ya saka masa da alkhairi, mutum ne wanda yake tsayayye, kuma muna fata Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ƙara ta uku da ta huɗu. Wannan takardar wai ƙungiya, wata ƙungiya ce ta matasa suka rubuto ta. A dunkule abin da take cewa wai aure ya yi tsada a jihar Adamawa, suna son malam ya ja hankali wa gwamnatin jihar Adamawa ta sassauta tsadan aure. To ni a fahimta na, ni zan gyara musu tambayar ne. A malam, bane ni dan Adamawa ne, bari bayani don kar ka tashi a nan ka ce aure mu ya fi na Kano tsada ko ya fi na Gombe ko wani abu. Aure bai da tsada a jihar Adamawa. Yawa, duk ɗaya yake, al'ada ne, kamar yadda take a Adamawa haka take a Kano, haka take kuma a Bauchi ko a Gombe. Amma ya danganta da kai ɗin. Babu wani muni a sanin mu wanda ya akwatunansa guda uku ko guda huɗu, set ɗin akwati ya kai aka dawo masa da kayansa aka ce ba za a ba shi yarinyan ba, ko akwai? Aka ce ya yi kaɗan. To saboda haka in kai set 10 kai ka ga dama, in kuma aka ce sai set uku za ka yi, kai ka san inda ka kai kanka, amma ba Adamawa ne ta sa ka kai set guda uku ba. Saboda haka aure kamar yadda shi mai aurarwa in ya kawo gado da katifa da kujeru ba a mayarwa a ce sai ya siyo masu tsada. Iya abin da ka kawo shi za a karɓa. To saboda haka aure gaba ɗayansa al'ada ne ya sa ya yi tsada, kuma ba iya Adamawa kawai ba, har da sauran jihohi. Amma ni da abin da ya kamata su matasan nan su ce, shi a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, don Allah ya ja hankalin gwamnati kamar yadda a Kano ake aurar da zawarawa da samari da 'yan mata da tuzurai, to don Allah ya ja hankalin Gwamna shi ma ya assasa mana wannan abu a jihar Adamawa, a dinga aurar da waɗanda ba su da hali, ko kuma a tallafa waɗanda suke da niyyar yin aure ko ba su da ƙarfi. Wani haka nake fahimta malam, da haka ya kamata a yi.
A malam, Allah saka ma da alheri. Wannan shimfiɗa da kai ta ma fito da amsan baki ɗaya, cewa kowane gari, kowace ƙasa, kowane yanki, kowace ƙabila, kowane gida akwai aure mai tsada, akwai mai arha. Ya dangana ga kai inda ka je. Wa man khataba al-hasna'a falyastasghir al-mahara. Ya za ka ga yarinya fara, doguwa, kyakkyawa, hafiza, ɗau akwati biyu? Haka ma ka san baka isa ba. Amma akwai mai akwati ɗaya, akwai mai akwati biyu, akwai mai akwati 100 ma. Ya dangana ga gidan da ka je. Akwai ma inda ma ba za a karɓi akwatin ba. Ko rigima kuke ɗaukowa, mutum sai bai da hali sai je ga wata tsalle a wani gida can masu bayan can GRA ɗin nan, sai tafi a keke cewa ya je zance gurin, kuma a cewa ya ya masa tsada. Akwai daidai da kai, daidai ruwa daidai tsaki. Saboda haka in kana son mai arha, akwai masu arha, su ma yayin talakawa ne irin ka. Sannan akwai kuma masu sassauci irin ka. Saboda haka mutum in ka ga an masa tsada, shi ya je gurin tsadar. In an masa arha, shi ya je gurin arha. Saboda haka aure ba zai daina tsada ba har abada, ko ba zai daina arha ba har abada. Ko an ce misali a rage kuɗin aure, to nawa za a rage? Na 'yar babban gida ko na 'yar ƙaramin gida? Ka san dai ba za a ce da 'yar wane da 'yar wancan da 'yar wancan a ce kuma duk a sa su aji ɗaya ba, kamar da su kansu ba aji ɗaya ba ne. Wani ya ma 'yarsa tarbiyya, ya koya mata Qur'ani, ya koya mata hadisi, ya sa ta a makaranta, ta yi digiri, ta iya Larabci, ta iya Turanci, ga Kitabut Tauhid, ga Al'usul Salasa, ga Alqawaid Arba. Haka kawai ka zo ka ce a maka arha, ka ce a yi ma arha. Wani kuma ya bar yarsa tana talla, sai ka ce a saka su a layi ɗaya, a musu kuɗi iri ɗaya, a masu daƙi iri ɗaya. Ba zai yi ba. To amma yadda ya faɗa cewa lalle wannan wasiƙar, insha Allah in je gwamna yana gari, zan je mu zauna mu wannan magana da shi. Wannan wasiƙa zan ce, to Excellency, wannan wasiƙar taka ce. Mun yi ittifaki wannan wasiƙa da aka rubuto kai aka rubutowa. Ni da Malam Abubakar a matsayin masu 'yan sako ne. Saboda haka matasanka na Adamawa suna buƙatar abu uku. Na farko, a yi screening ɗinsu a ga su waye suke da sana'a, dan ba za a baka aure baka da sana'a. Na'am. Sannan na biyu, a tantance kowa ya samu matar da zai aura. Sannan ya danka ku a hannun malamai su tabbatar sun ba ku ilimin yadda ake aure, kai ya kashe kuɗi ya aure ku sakan masa 'ya'ya. Sannan ya tabbatar ya kai ku asibiti an tantance lafiyar ku. Idan aka samu abu ukun nan, to sai ya ba ku jari, sai su kuma a yi musu ɗan lefe, a yi musu kayan ɗaki, a kuma samu girka-girkan shanu, a gayyace mu mu zo a yi walima. Wanda insha Allah, in dai Allah ya sa kafin mu tafi mun ga gwamna, za mu zauna mu masa wannan bayani. Yadda kuka ba mu wasiƙa na malam, riƙe ta ka taɓata, hannu da hannu za mu ba gwamna ita. Na'am, ya yi haka ko? Ya yi haka? To alhamdulillah, Allah sa. Wai suka ce wai malam ya aje a gunsa. To Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku ilimi mai amfani, Allah ya ƙara gyara mana tarbiyyar ku, ya ƙara muku hanyoyin ilimi da hanyoyin kuɗi da jajircewa wajen kishin ƙasa da kishin addini da kishin al'umma da son ci gaba. Masu karatu a cikin ku, Allah ba su ilimi mai amfani da na addini da na zamani. Masu sana'a, Allah albarkaci sana'arsu. Masu iyaye, Allah sa su iyayensu biyayya. Waɗanda suke tarin kuɗi don su aure, Allah ta'ala kuma ya sa kuɗin ya albarka. Allah kuma ya kawo mata ta gari, ya kawo zuriya ta gari, ya zama ci gaba ne ga addininmu da yankinmu da zaman lafiyarmu da alkhairinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sai tafiya ko?
Sai tafi. Sai sallah.
A mu amin sallah. Wace kuma kuwa?
Allah ya saka da alkhairi.
Magariba kawai muka.
A nan ne muka zo ƙarshen wannan zaman insha Allah, kamar yadda muka sanar.
A mu haɗa muka gaskiya.
Gobe da rana akwai a kowane gwamnan house ya yi ɗalibai mata Alƙur'ani, sai kuma bayan magariba.
Gobe abu biyu za a yi kenan ko? Gobe za a yi abu biyu kenan.
Abu biyu za a yi, insha Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Za a yi sallah.
Ina ganin shi kenan mun gama.
To.
سبحانك اللهم وبحمدك، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب ربك رب العزة عما يصفون.
Kai, kai kuma ba.